لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 30 ga watan Mayu, shekara ta 2015, wanda ya daidai da 12 ga watan Sha'aban, shekara ta 1436. Za mu ci gaba da karanta wani littafi na Imam Bukhari, Al'adabul Mufrad, wanda za a yi magana kan mutum, ana magana ne akan mara lafiya. Za mu tashi kan babi na 235. Imam Bukhari ce: babu du'a'ul a'idi lil marid bishifa. Wannan babi zai magana kan idan ka je gaida mara lafiya, ka roki Allah ya bashi lafiya. Kamar yadda aka saba, in ka je gaida mara lafiya ka ce Allah ya sauƙi, Allah ya baka lafiya, Allah ya sa ya zama kafara da irin waɗannan. In ka san wani magani da zai sha ya warke, ka gaya masa, ka ce ka sha kaza, ka sha kaza, ko ka je wajen likita kaza ya duba ka, ya fi kyau, ko kuma ka tafi asibiti, ko ka je a yi ma kaza, ko ka je a yi ma kaza, duk yana ciki. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن عمرو بن سعيد عن حميد بن عبد الرحمن قال حدثني ثلاثة من بني سعد. ‘Ya'yan Sa'ad guda uku suka gaya min cewa kulluhum, baki ɗayansu, kowannensu, yuhaddisu an abihi, yana cewa babansa ne ya bashi labari. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da kana ala Sa'ad, annabi ya shiga wajen Sa'ad. To ana ji yanzu? To annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga wajen Sa'ad, ina nufin Sa'ad bin Abi Waqqas, ya uduhu, domin ya gaida shi, bi Makka, a Makka. Lokacin da annabi ya shiga da shi, fa baka, sai fashi da kuka. Abin da yake sa yake kuka ba dan mutuwa yake kuka ba, shi burinsa shine ya mutu a Madina, ya samu ladan hijira da ladan mutuwa a Madina, ya zama cewa ya rasu a garin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kuma a garin da yake sa rai a nan annabi za a yi masa kabari. To shi yasa yake kuka, ya ɗauka mutuwa zai kuma a Maka, saboda duk mafi yawan sahabbai ko dukkan su ba wanda yake son ya mutu a Makka, saboda gani suke idan sun mutu a Makka kamar hijirar da suka yi ba ta nan. Sun fi son su mutu a Madina, saboda ne inda suka yi hijira, nan ne inda annabi yake, kuma suna da kyawun zato a nan za a binne annabi. Da ka ba sa son su mutu a Maka, sai zama da kamar ba su hijira ba ke. Amma kuma sun fi son Maka da Madina da farko. To amma da annabi ya musu addu'a, sai zama da kuma suna son Madina fiye da Maka. To faƙala, annabi ya ce: ma yubkika, me yasa kake kuka? Qala khashitu an amuta bil ardi, ina tsoron kada in mutu a ƙasar da take allati hajartu min ha, wanda na kaulace mata. Na riga na hijira zuwa Madina, kuma yanzu a ce na dawo na mutu a Makka, sai zama da wato kamar bai mutu a hijira ba ke. Domin hadisi ya ce wanda ya mutu a hijira ya yi mutuwar shahada. Kamar mutanen da abubuwa da kan kore su ga ƙasashensu su yi hijira, ko talauci ya sa su hijira, an fahimta, su je su mutu a wannan halin, wanda wata musiba ta kore shi daga garin su ya je ta ƙasa ya zauna saboda gudun hijira na musiba, shi ake magana. Na? Hasu ai talauci ne da tsangwamar masu mulkin Larabawa da suke zuwa ƙasashen Turai, tsangwamar ƙasar su ce da rashin yanci da rashin dama. Yan Afirka kuma talauci ne yake sa suke hijira su tafi dukansu. Amma hijira irin tamu, domin dukkan mu da kake kallo, wani kakan baban kakansa ne ya zo Kano. Kaga wannan hijirar ba su ce shi ba irin mu nake da shi ba. Ka fahimta ko? Yau kamar kai, kaga ba za a ce da kai ka mutu kai mutuwa hijira ba. Kai zai ce ka mutu ɗan Kano kawai.
Tun da muke Larabawa ba in kuka je garin ku kuka tun da kuke ba duk kun riga kun taho ba. Suna da yawa ai. To shi ne yake abin da yasa nake kuka kenan, kama mata Sa'ad, kamar yadda Sa'ad ibn Haula, Sa'ad ibn Haula ya zo maka, rashin lafiya ta kama shi, ina ta kiciniyar yadda zai zama bai mutu a Maka bai mutu a Madina. Allah ya ɗauki ransa a Madina. Ya mutu yana takaicin gashi ya gano mutuwa, ya yi ƙoƙarin ya za a yi warke samu kuma ya mutu a Madina, amma Allah bai kaddara masa ya mutu a Madina, bai mutu a Maka. Da aka tausaya masa ake ya mutu a Maka, ana tausayinsa cewar Allah sarki ya mutu a Maka. To shi ma yake jin tsoron kada ya mutu a Maka, amma da tun Maka suke so fiye da Madina. To da annabi masa addu'a kuma sai suka dawo kuma Madina ta zawo zuciya. Kala sai annabi ya ce Allahumma shfi sa'adan, Allah ka warkar da Sa'ad, Allah ka ba shi lafiya. Talatan ya faɗa haka sau uku, dama shine makasudin babu yin addu'a ga mara lafiya. Faƙala sai Sa'ad ya ce li malun kasirun, ina da dukiya mai yawa. Yanzu ne Ibnu ce ya ta ce kawai za ta gaje ni. Afa usi bi mali kullihi, na iya yin wasiya da dukiya ta duk? Kala la. Kuskure ne mutum ya ɗauki dukiyar ta ya bayar gaba ɗaya, sai bai dan yayanka suna da damar da za su riƙe kansu, kuma suna da kuɗi, suna da wadata, ko su ɗin ma ba daidai ba ne, amma ya fi sauƙi ya zama na cewa ka ɗauki dukiyar ka duka bayar, sai yayanka suna da wadata ba talakawa ba ne. Amma idan ya zama na suna da wadatar da suna da buƙatar dukiyarka, to laifi ne ka ba da kuɗi. Amma idan ya zama da yayanka mawadata ne, kila ma sun fi ka wadata, don ka ba dukiyarka duba ka cuce su ba. Amma ko da kana da wadatar mai yawa da 'ya'yanka duk ka sai musu shaya, ka yi musu ne suna ƙanana, to ai baka san me zai auku ba. Sai ce to rabbi sulusi ne, to in ba da 2 bisa 3 na dukiya. Ƙala la yake a'a. Ƙala fannistu, in ba da rabi. Ƙala la yake a'a. Ƙala fasulusu, to in ba da 1 bisa 3. Ƙala asulusu, ita to 1 bisa 3 wa sulusu ka ce to 1 bisa 3 ma fa yana da yawa, amma bai ce kada bayar ba. Shi yasa malamai, jumhur malamai suka tsaya akan 1 bisa 3 shine wasiya. Amma kamar wasu malamai suna ganin 1 bisa 4 kamar Ibn Abbas shine abin da zaka bayar, ko 1 bisa 5. Da annabi yake inna sadaqataka min malika sadaqatu, kai sadaka daga dukiyarka sadaka ce. Wa nafaqatuka ala iyalika sadaqatun, ka ci da iyalinka ma kuma yin amfani da dukiyarka saboda iyalinka ma sadaka. Wa ma ta'kulu imra'ataka, abin da matarka za ta ci min da'amika na abincinka, laka sadaqatu, shi ma sadaka ne gare ka. Amma ka sani wa innaka anta da ahlaka bi khair, ka mutu ka bar ƴaƴanka da matanka cikin dukiyar da za ka gada, au qala bi aikin, ko ka mutu ka bar iyalinka cikin rayuwa ta wadata, khairun ya fi alheri min an tad'ahum akan ka mutu ka bar su ya takaffafunan nasu suna miƙa tafin hannunsu ga mutane. Qala bi yadihi haka, Allah na zuwa taimaka mu, Allah taimaka mu, ka mutu ka bayan ka suna bara, ba daidai ba ne. Ba za ka samu duk in mutum ya mutu ya bi dukiya yanka suka yi barna da ita, suka yi gidan giya, suka yi gidan barna, ba shi da zunubi. Sai ba idan ya zama na cewa da damar su suka koyi barnar, to duk barnar da suka yi ne. Amma idan har ya mutu yana faɗa da su akan suna barna, yana hana su da ki, ba su da laifi. Wa qala bi yadihi, sai haka da hannunsa suna zuwa wajen mutane a taimaka mu da hannu. Shi yasa in ka haifi ɗanka kamar mai ƙaramin aiki ɗan albashi, da ka haifi ɗanka ka je ka siyo shaya, Ko ta ₦1000 ce, ka ce wannan ta wannan yaron da na haifa ne, ko ta wannan yarinya ce. Kan duka sai ka samu waɗansu 'yan kuɗaɗe, sai ka sake sayo wannan yaron shaya. Kowane yaro kana sai masa shaya, ko ta ₦1000 ce. Lokacin da shekara 25, lokacin Kabiru Gaya da aka zo aka sayo ma'aikata share a shekara ta 2000, ina tsammanin yaushe ta abu ya rasu, 2000 da na? Ne? A kai haɓa zan ke. Eh? 2002 ne, 1998. Wannan ka ba ji, kuna da lafiya nan ba ka ji. Ni da ba ka jin lafiya nan. Ka ambuliki ba ka ji, to kai ka ji ba. A ba ka ji na wajen? To ne kun waye? To shi kowa ma baya ji. Ba ka ji yanzu? Allah ji yanzu? To kai da kamar ɗin kuma kamar ɗin sosai ba. To lokacin da Alhaji Marasa bai musu 2006 ko? To a wani taro da aka yi a Royal Tropicana 2005 kenan. A lokacin waɗanda aka sai wa shaya lokacin Kabiru Gaya 1991, wani yake cewa a wurin, ya ce yanzu shi shayarsa yana da 50 million daga 1991 zuwa 2005, shekara 20 ne. Kaga idan ka haifi ɗanka, ka haifi ƴarka, daga ran da aka yi suna ka je ka sai masa shaya ko ka sai masa shaya ta ₦1000, da ka sake samun waɗansu yan kuɗin rana ka sake zuwa ka sai musu shaya. Suna girma kana sai musu shaya, ka ce zan yi shekara 5 ina sai musu shaya. Bayan shekara 5 ka ƙyale su, ran da suka shekara 25 kuɗin su ne, sai ka ga suna da wadata. Haka turawa suke yi, ran da mutum ya haifi ɗaya ko ɗa, daga ne ke fara silin na kuɗin makaranta da zai kai ɗansa. Yana ta silin, zai dinga silin, ran da ya kai inda za a kai shi makaranta yana da kuɗin kai shi makaranta. Babu fadali iyadatul marid, babu falalar gaida mara lafiya. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو واحد قال حدثنا عاصم عن أبي قلابة عن أبي الأشعث الصنعاني عن أبي أسماء رضي الله عنه قال من آد أخاه wanda ya je ya gaida ɗan uwansa da ba shi da lafiya, kana fi khurfatil janna, ya zai dinga tafiya a gefen aljanna, kamar ka dinga tafiya a gefen titi. Qultu li Abi Qilaba, nace da Abu Qilaba, ma khurfatul janna, me ake nufi da gefen aljanna? Qala jinaha, gefenta. Qultu li Abi Qilaba, nace da Abu Qilaba, amman haddathahu Abu Usama, shi Abu Usama daga waye jiyo wannan labarin? Qala an Sauban, daga wajen Sauban dan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga manzon Allah. حدثنا ابن حبيب ابن أبي ثابت قال حدثنا أبو أسامة عن المثنى، أظنه ابن سعيد، إلا كمان المثنى ابن سعيد إلى cikin mutane masu hankali. An ce wani ya ce dukkan hadisansa to ɗaya ne taɓa jin kuskure a hadisi ɗaya a hadisansa. قال حدثنا أبو قلابة عن أبي الأشعث عن أبي أسماء الرحبي عن ثوبان. Wannan Sauban yaron gidan Annabi ne, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake roki abin da yake so, yake yana kan ya zama makocin Annabi a lahira. Annabi ce ka je ka yi shawara, saboda yaro ne matashi kila zai son kuɗi ko wani abu. Bayan kwana 3 ya sake dawowa, shi da kake so? Ce dai in ganni makocinka a aljanna. Yake to ka taimake ni da yawan sallah. Da ka ga kenan idan ya zama da cewa Wannan yaron gidan annabi ne wanda in annabi ya shiga gida zai zo ƙofar ɗakinsa, ka ƙofar ɗaki ya dawo nan ya sa matashi ya kwanta a tsakar gida, yana sauraron kada annabi ya zo yana neman ɗan aiki ba wani. An fahimta? Kaga irin wannan soyayya har babu irin daidai buga-buga kawai. An fahimta? To annabi shine annabi masa wannan magana. Babul hadisi lil maridi wal a'id. Babi al hadisi lil marid, to mutum in ya je gaida mara lafiya ya zauna su hira. Wal a'idu shi ko shi mara lafiyan hira, ya ba shi labari mai daɗi, labarin kwantar da hankali. Misali ya kare, ya ce ai kwanan kama da kare kwana na bakwai, a ai wani satin su bi ma yawan kai ma ga alama irin haka ne, ka kwantar musu da hankali, ka ba shi labari mai daɗi. Kada ka zo ka ce wallahi daga makabarta nake, kaga ka sa shi a hanyar lahira. A'a, ai daga gidan wani nake, an fito mutu daga asibiti ya warke kaf, sai ji a ransa. Kai ba shi labari mai daɗi, labarin kwantar da hankali, ka ziga shi, ka dinga kai shi gaba. Wal'aidu kai kuma, ko kuma shi ya baka labari, ya ce maka hira kana jin daɗi, na ce ai kaza da kaza, likita ma ya zo ya ce da ya sallame ni jibi, ai likita ma ya ce kaza, ya ce maka labaruka kana jin daɗi. Haddasa kai, amma idan ka san shi yana ƙosawa ko ya gaji ko ya nuna maka alamar ya gaji da zamanka, daman ta ka ce ka je da mara lafiya kada ka jima. In ka daɗe a wajen mara lafiya minti 5, ko ake ka je da mara lafiya kamar ka je ɗiban wuta. A lafiya na gaji a kufan jiki lafiya, to Allah ba da lafiya, Allah ba da lafiya. In dai ba shi ne ke da buƙatar ka tsaya ba ko da wata larura. An fahimta? To saboda akwai taƙalu, zai iya yiwa kai mara lafiyar da ka je duba shi ya kagara ka tashi ka ba shi wuri saboda ƙila yana son ya sake, ko kuma yanayin ciwon nasa baya jin daɗi inda ya kamata, amma baya son ya zama da kana nan ba zai iya sakewa ba. Idan da Allah Allah ka tashi, ka ko ka tashi ba. Saboda kamar ta faɗa cewa wata rana wani ya je da wani mara lafiya, ya tambaye shi ce me ku damun ka a ciwon kai? Ki wallahi zaman ka nan. An fahimta? Haka ta kalli kenan. Ta fi kun kamata ya yi kawai ce salamu alaikum ya tashi kawai, ya jiki ya tashi tafiya. Domin su ake kawai da ka zo ka zo na Allah ya baka lafiya, Allah ya warkar da kai. In ka iya sallallahu alazim rabbul arshil azim an yashrika guda bakwai ka faɗa ka tashi. Kuma ka iya ba kawai Allah ya baka lafiya kaza kaza, minti 5 ka tashi ka bashi. حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا أبو الحميد بن جعفر قال أخبرني أبي أن أبا بكر بن الجزء ومحمد بن المنكدر في ناس من أهل المسجد. Yace da Abubakar da shi da Muhammad ibn Munkadir da waɗansu mutane na masallaci suka tashi suka tafi domin su je Adu Umar bin Hakam ibn Rafi al-Ansari, domin su je su gaishe da Umar bin Hakam. To kamar mutane a masallaci a ce a tashi a je a duba wani ba shi da lafiya. Sun yi wanda ana zaune a masallaci a ce ya wani kwana biyu bai zo masallaci ba, a tashi a tafi. To shi ne ce da Abubakar ibn Juz'i da Muhammad bin Munkadir da wasu mutane daga cikin mutanen masallaci sun tashi suka tafi Adu Umar bin Hakam ibn Rafi al-Ansari domin su gaishe da Umar bin Hakam. Kalu, da suka je wajensa suka ce ya Aba Hafs, suka ce ya Abu Hafs, ya Aba Hafs, shi mara lafiyan ke. Haddisna, ga ya mana wani hadisi mana makaru, shi a matsayinsa na mara lafiya. قال يتي سميت جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال يتي نادي جابر yana cewa سميت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، نادي manzo Allah yana cewa Man ada maridan, wanda ya je gaida mara lafiya, qala fi rahmati, in dai ka je gaida mara lafiya kana shiga wurin sa, to kamar yadda mutum zai fada cikin kogi, haka kai ma ka fada cikin rahamar Allah. Hatta idza ka hada, idan kuma ka zauna a wajen mara lafiyar nan, istaqarra biya, kamar ka zauna ne a cikin ruwan kogi, ma'ana ka tabbata cikin rahama. Babu babi man salla inda al-marid, wanda ya je gaida mara lafiya lokacin sallah yayi, ya tsaya yi sallah, ba za a ci ya daɗe ba, ko kuma ya je wajen mara lafiyar yana da buƙatar yin wata sallah yayi sallah, babu laifi. An fahimta yau. Amma idan mutum ya je kada ya ci masa abinci, sai dai shi baka yawwa, saboda baka sani ba yana da buƙata. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء رضي الله عنه قال هذا ابن عمر ابن صفوان. عبد الله بن عمر يا تاسو daga Madina zuwa Makka saboda ya gaishe da Ibn Safwan, Abdullahi ibn Safwan. Kamar ka tashi daga Kano zuwa Maiduguri, Kano zuwa Sokoto, ai shine daga Madina zuwa Makka haka yake ko awa 4, kilomita 400 da wani abu ko? To kamar da ka tashi daga Kano zuwa Maiduguri ko daga Kano zuwa Sokoto, shi ne Abdullahi dan Umar ya taso daga Madina ya taho Makka domin ya gaida Abdullahi bin Safwan, saboda mutumin kirki ne sahihi. Shi Abdullahi bin Safwan dan Safwan bin Umayya, su gidansu tun daga watan Shawwal kakansa, kuma wannan gadon ya tafi tun daga kan kakansa har zuwa kansa. Don lokacin da Mu'awiya ya tambayi waɗansu mutane da suka zo daga Makka, ya ce wane ne yake ci da alhazai? Ya ce Abdullahi bin Safwan. Ya ce wannan tsohon murhu ne ya daɗe haka. Idan watan Shawwal ya kama, daga 1 ga watan Shawwal, idan aka ɗora tukwane na abinci, ba za a daina dafa abinci ba sai 1 ga watan Muharram ko 30 ga watan Muharram. Da aka daga 1 ga watan Shawwal har zuwa 30 ga watan Muharram, a wutar da ake zubawa kullum wuta tana ci, kuma abinci kullum na kan wuta, ana kwashe wannan, wancan ya kusan da huwa, kafin wannan ya ƙare wancan ya dahu, kafin wannan ya ƙare, tukwanen suna nan daga watan Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, sai Muharram 30 ga watan Muharram sannan ke soke tukunya sai baɗi. Kyauta ba da abinci. Shi wannan Abdullahi, to shi Safwan nan ai shi ne wanda ya yana Makka, sai yana bege da shauƙin ya zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam babansa, sai taho ya dinga tafiya, ya dinga tafiya saboda burinsa kawai zai ga Annabi, shauƙi kawai ya ga riƙe zai ga Annabi ba. Ya taho sai ya gaji tun sai yana shigowa Madina, sai ya ce bari ya tsaya ɗan yi bacci ya huta, in ya so ya wanka ya shiga wajen Annabi. Sai ta da kai da alkyabbarsa, shi ne ɓarawo ya zo ya ɗauke kansa ya sa masa dutse. To ganin saurin ya zare kansa ya ɗora shi akan dutse don ya zare alkyabbar, sai ya farka, sai bi shi a guji, ina kai alkyabbar ta bani alkyabbar. Aka kamo shi, sai aka ce aka fi da shi wajen Annabi. Shi bai san da yake nufi ba. Aka je wajen Annabi, Annabi ce wani alkyabba ka ce eh, ko kun tabbatar? Aka ce a je a yanke masa hannu. A yanke ko mutum hannu zai riga ta ba zai yi ba. Annabi ta doka Allah sun zai za ta yi ta ita na ban maka da rigar nan kai je kana ban ma sai an gama ka riga ka zo gaban alƙali, ka riga ka zo gaban alƙali. Shi ne abin da za ku ji malamai suna faɗa a radiyo.
Duk haramun suka waɗannan malaman da suka dinga fatawa a kashe wani, a kashe wani. Haramun ne abu yana gaban alƙali kai magana, haramun. Amma sun shiga radio suna kai duk haram suka sun waɗannan malaman gaba ɗayan su haram suka sun yi haram, sun saba wa ijma'in malamai, haramun ne. In abu ya je gaban alƙali haramun ne kai magana, haram ne. Amma ina gaban alƙali saboda kamar malanta da mai shi jahili wawa ne bai da hankali wani kowace wata zai sai ya kashe kansa ma bai sani. Kamar yadda aka je aka kona kurkuku, abin nan kotu, akwai shayar ta mutane a cikin kotun an kona. Akwai waɗanda suna cikin kurkuku a kulle, ana musu shari'a, yanzu ba wanda ya san mahallinsu. Wani tun da wani sai zai mutu a kurkuku saboda ba san takardar kawo ƙararsa, an zalunce shi, an kawo shi, kafin a kama hukunci a tabbatar da gaskiyarsa an kona takardunsa. Wani mara gaskiya ne, amma hukuncin da ya kamata ya masa ɗaurin wata 3, 6, an kona takardunsa. Yara marayu iyayensu sun ka an rabon gado, alƙali ya zo ya ajiye shayarsu da certificate ɗinsu na gidaje da komai an ajiye, duk an kona. Ni hankali a nan, ko kuma kun fito kuna kafa tawa. Ba wani malami da ya halatta wa mutum ya yi magana matsala tana gaban alƙali, haramun. Ba wani malami da ya saba, haram ne. Su irin wannan jahilcin da muke fama da shi, wawa ya yi mai hankali, wanda kuma yake da san kansa zai dinga jin daɗi. To yanzu waɗanda suke kurkuku ya zaka da su? Wani har abada ba zai fito ba. Ga mu a cikin ƙasar da prerogative of mercy wanda aka ce ta dinga zuwa duk wata ɗaya a ga wanda ya kamata ya fito, ba ta zuwa ta ga dama. Zaka mutum sai ya mutu a kurkuku. Wajibi ne mai hankali, wajibi ne mai hankali. Ubangiji ma cewa ya idza ja wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منه ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Wani shaitan suke bi irin waɗannan abubuwan takaici. Wajibin hukuma ne ta yi dinga hukunta mutane. Za ka yi ce ya yafe masa, nabi ce biya. Wata rana shi Safwan da aka taho yaƙin Hunain, sai aka waye gari, kun san yaƙin farko a Hunain musulmi sun karye, sai daga baya Allah ya ba su nasara. To dan uwansa kanin shi Safwan har ya ce yawa maganin Muhammadu kenan, yau sihiri ya tashi kai dan ba ma addinin Muhammadu, dan uwan Muhammadu a dan maka ne, dan ba ma addinin da kuma sai kai munna ya shiga uku a hannun wani. Ba kuma Muhammadu ya mutu da kai ba, dan garin ku ne da wani banza ya mutu da kai. To shi wannan mara lafiyar, ka san ba faɗi bai san darajar mutum ban ba wanda ya gani ba, ba sarkinsa. Shi wannan Abdullahi wata rana shi da lokacin da aka ce Mu'awiya zai shigo Maka, sai ya tafi ya taro shi. To bai wata gayi mai tsada mai daraja ba. Da ya zo Mu'awiya ya san waye shi, ya san asalinsa, ya san matsayinsa. Sai suka taho suka jero suna magana, fadawa sai a ci suke suna ganin wannan ɗan ƙauye, sun kan ɗauka ɗan ƙauye ba su ɗan Maka ba ne saboda bai shiga ɗan birni ba. Suka taho suna hira, suna hira, suna hira, suna shigowa Maka. Sai Mu'awiya ya ɗaga kai sai ya ga wani dutse fari tas, duk raguna a kai, farin ragunan ya rufe sun kafa raguna 1000. Mu'awiya ce wannan fa, ya ce na tanadar maka raguna 1000 ne na liyafa in ka zo. Shi ne fada suka ce ba mu taɓa ganin ɗan ƙauye yake ka irin wannan. Ba ɗan ƙauye ba ne. An fahimta. To da ka kaga wannan mutumin kirki irin wannan mai mutunci dan Abdullahi dan Umar ya taso daga Madina ya zo ya gaida shi a Makka, ai ba hasara ba. An fahimta. To da ka je domin ya gaishe da Ibnu Safwan. Fa hadaratin salatu, sai lokacin sallah yayi.
Da aka tashi za a yi sallah, fa salla bihim Ibnu Umar, sai Abdullahi dan Umar ya musu limanci. Raka'a ce ya sallaci sallah raka'a biyu. Wa qala yusu inna safarun, mu matafiya ne. Shi ne makasudin cewa gashi yayi sallah a gidan Ibnu Safwan. Babu iyadatul mushrik, babu gaida mushriki. Gaida mushriki halal ne, ka gaida ba ma guje, ka gaida ba Yahudi, ka gaida Kirista, ka gaida ma lalatacci, ko gaida fasiki, duk halal. Akwai malaman da suke zafafawa ce a ai ba za ka je gaida mushriki ba ko kafiri ko ba ma guje sai idan kana tsammanin zai musulunta. Wannan fahimta su ce, babu wani dalili. Ai gaida shi ba halitta Allah ba ne. Gaida mara lafiya ibada, gaida kafiri ibada. In ka je gaida shi ka ce Allah ya baka lafiya, Allah ya amfani rayuwarka, shi ke. Ba ka ce Allah ya jere masa zunubi ba, tunda ba musulmi ba ne. Za ka ce Allah ya baka lafiya, Allah ya amfani rayuwarka, Allah ya sa albarka a rayuwarka. Kamar yadda in aka yi masa mutuwa za ka je ka yi masa ta'aziyya, Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka juriya, Allah ya gyara rayuwarka, Allah ya taimake ka a rayuwarka, Allah ya musanya maka wanda ya fi shi. Shi ne. Babu wannan shi da yana zuwa ga wani mara lafiya. Har ma wasu malamai suna ganin da Allah ya ce an tabarruhu wa tuqsidu ilaihim, daga cikin albirru shine ka gaida kafiri ba shi da lafiya, yana da cikin albirru. An fahimta. To amma akwai wanda suke cewa a cikin Allah fatan zai musulunta, ba ruwanka ne. Sai musulunta ma dalla, amma ba zai musulunta ba, ba ruwanka, ka je ka gaida shi. Babu iyadatul mushrik, babu gayar da mushriki kafiri. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه أن غلاما من اليهود، wani yaro sunansa Abdul Quddus, wani yaro bai Yahudi. Wannan yaron yaro ne wanda ya balaga aka ce da shi yaro, ko kuma yaro ne wanda yake mai wayo bai balaga ba? An fahimta. To bai hude a nan, kamar yadda Ibn Qayyim a cikin littafinsa ya yi magana akan ahalin zimma da kuma bayanin da malamai da yawa suka yi, duk da cewa mutane ba dole ne su fahimta ba, saboda ba haka suka fi sha'awar ji ba. Kullum idan za ka hukunta mutum, za ka hukunta shi da halayyarsa. Shin yaro matashi idan ya musulunta ya zo kuma ya yi ridda, za a yi masa hukunci da ya yi ridda, ko kuma ba za a yi masa hukunci da ya yi ridda ba? Dalili, saboda shi matashi abin da ya tashi a gidansu ya fi kima da komai, ya fi ganin su da kima da daraja. Haka in ya zama da matashi ya zo ya musulunta, daga baya kuma ya zo ya ridda, za a hukunta shi akan ya ridda. In kana son ganin haka, dubi yara matasan da 'yan siyasa. Idan suka samu wanda yake ba su ɗan kuɗi da morewa suna jin daɗi har suka zama yaron, ba sa tsoron su zagi uban kowa, su saba wa Allah abu ne mai sauƙi yawa. Saboda me? Saboda kishin. Ko ka je ƙauye inda nan da ka ɗaukar ra'ayi da zafi, ka dubi yadda matasa suke yi. Amma idan ya zama da cewa iyayensa suka musulunta tare da shi, to sun launa da kaifin kansa da wannan ra'ayin da ya girma a kansa, hukuncinsa ne kuma wannan duk matsala ce mai faɗi da su malamai suka faɗa a nan, wanda nan duk ba muhallin su, amma yana nan cikin hakamu a halin zimma na Ibn Qayyim da kuma ragowar. Ala ayi halin, wannan yaro Abdul Quddus bai Yahudi ne.
Kana ya khadumu nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ne wa annabi hidima, yaron gidan annabi irin ɗan aikace aikace. Duk aiki da ka san Allah sa yaron gida ya zo ya yi, ka sa yaro ya dinga yin aiki a gidanka ɗan shekara 12, 15, amma ɗan shekara 20. Domin aka ce wa ɗan shekara 20 yaro, har ɗan 30 ma wani zai ce a yaron nan kaza kaza kaza. An fahimta. To da haka yaron nan a matsayin yaro na shekaru ne ko yaro ne irin wanda babba yakan ce da yaro wanda ya girma su da shi yaro. Alayi halin wanda yaro da ya hude yana yin aikace aikace a gidan annabi, kamar yadda zaka ɗauki yaro idan da ya maka aikace aikace, shi da zaka dinga bin mutane ba wai sai aka ce wani abu ba. An ɗauki wani ɗan arni yana yin aiki ko wani kafiri ko wani kirista yana aikace aikace a gidan mutum ne masa share share, a dinga tsine masa albarka, ana masa habaici a rumbari a wajen karatu, ana cewa kaza. Abin tausayi shi ne in kai ka ɗauki naka mutumin ba hausa ba shi da nagartar yin aikin, ko yana yi bai saka sai kai maganin nan naci in ka zo ka ɗauke shi da an fara ma ka zo ka ce nan bai ba, ai ni kullum matsanta mu ake, ni na bayar aiki, sai bar aikin ya koma ya zama banza ya ishe shi ko ko ka zo ka dinga yi mutanen ba a ɗaukar su aiki, su mutanen da kuma ɗauke su aiki suna yi kawai dinga siyasa da ƙarya. An fahimta su mutanen naku ba su aiki, nan ɗauke su aikin ba su yi saboda suna ganin ba za su fi ƙarfin su yi ko kuma ganin su ko kuma rashin mutunci da rashin hankali ya sa wanda yake ba musulmi ba kai a gidanka to ba bai hude. An fahimta. Wato jahilci da talauci, talauci na gaskiya nake nufi, ba talauci na wasa ba, domin mutum ya ci aiki ki motsi wannan talaucin wasa ne shi ga dama wannan. To waɗannan sun taimaka gaya wannan nan ya iya gano a fahimce shi yadda ya kamata a fahimce shi. Shi kawai mutane hukunci a addini da hankalinsu, kuma hankalin nasu ba wani hankali ne cikakke ba, hankali ne kawai na gama gari, hankalin al'ada. To yana wa annabi hidima, kamar da sai rashin lafiya, fa a kafin nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙudu, sai annabi ya zo domin ya gaida shi. Faka da inda ra'asi ya zauna daidai kansa, kaga alamar tausayawa da jin kai da rahama ce. Faƙala sai ya ce a sunan ita kan musulunta mana. Annabi ya gaya wa wannan yaro, ita ka musulunta. Fada zara ila abihi, sai shi yaron ya dubi babansa yana neman shawara ko izini. Wa huwa inda ra'asihi, alhali babansa yana gefensa wajen kansa. Faƙala lahu, sai shi babansa bai huɗu ya ce a ɗi Abul Qasim, ba abin da Abul Qasim ya gaya ba. A asalin mai musulunta. To yanzu idan da annabi sallallahu alaihi wa sallam baya kyautata wa yaron nan, shi kuma mahaifin yaron nan baya jin annabin nan yana kyautata wa ɗansa, yaushe ne ma zai ce musulunci ya saurare shi? Wannan addinin ƴan talla yake buƙata, sahihan ƴan talla. Da aka kaga shi da kansa yake ba abin da Abul Qasim bai kuma ya ce abi Muhammad, ba abin da Muhammad yake, amma sai mutunta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba abin da Abul Qasim yake, ya mutunta annabi har da girmama shi da cewa Abul Qasim. Fa aslama, wannan yaro ya musulunta. Yana musulunta kafin ka ce mai yi mutu, kafin ba annabi ya bar gidan ya mutu. Wasu ruwayan kuma sun ce yana fita ya mutu. To fakaraja annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya fita, wa huwa yaqulu alhamdulillahi alladhi anqadhahu min an-nar, na gode wa Allah wanda ya tsira da shi daga wuta. Shikenan wannan yaro idan da ya mutu a wannan hali, ya mutu da wuta. To a matsayin yaro wala buge ne ko a matsayin yaro ƙarami, duk wannan matsala ce da malamai suke kan magana. Ala ayi hali, yaro ƙarami wanda bai balaga ba, wani da ya mutu aljanna ne ko dan kafiri, wani kuma da ya mutu bai mutu ba aljanna ba, sai Allah ya tafi shi. Ya danganta.
Wasu kuma waɗanda suke sun data, sun yi wayo, sun balaga ko sun kusa da balaga suka mutu, za a tambaye su, wasu kuma za a tambaye su. Duk waɗannan matsalolin da malamai suke ta magana a kan nan ba muhallin su. Ƙarfe 8 ko? Eh, bari mu ƙara wannan. Ƙara su mu da wannan su, bari mu ƙara sa. Eh, to ai 8 ɗin ma wace ba. Na? Eh, ba laifi. Babu ma ya ƙulu lil marid ba.
Gaskiya. 900 ta yi.
Magana mai daɗi, shawara, nasiha, jan hankali, tausasawa, tausaya da kuma kyautata gwargwadon yadda kake da dama. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، لا عائشة تسيب لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، lokacin da annabi ya iso Madina, wanda ya zo ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. An fahimta, mafi yawan lokaci Allahu akbar. Amma ba sai ka ce ginin wannan ba wanda ya tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya tambaye shi cewa mafi yawan abubuwa suna dacewa ran Litinin, haka kake son su? Ba wanda ya tambaye shi.
Duk abu duk kura ta zo a nan ba nake karkata su. Aiki ta haɗa amfani yanzu kuɗi don naɗa su nake yanzu.
Wanda ba tambaye shi ba.
To in ban yanzu na yi mutum ba. Shekara mai zuwa. Eh wallahi sai sa ga
Da Alhamis.
A ba ita aiki.
Da haka ne.
Ai tana uzuri ne. Na gode.
Domin Abubakar wa Bilal, da Abubakar babanta, sai na Abubakar da sun yi lafiya. Sahabbai da dama sun yi rashin lafiya, domin mun karanta a baya annabi na bi gida gida yana gaida mutane. Aisha ta ce, wanda kalku alaihi ma, nakan shiga wurinsa in gaida su. Rannan na shiga wurinsu, na wajen babana a ɗakinsa. Ba a nace, baba, kaifa tajiduka, yaya jiki? Wa ya Bilal, ta matsa wajen Bilal, ta ce, kaifa tajiduka, yaya jiki? Duk kowanne ta je ta same shi inda yake kwanci, ta duba shi, ya jiki? Kala ta ce, wa kana Abubakar idza akhadhathu al-umma, idan zazzaɓi yayi zafi ga Abubakar, kaga ɗan adam ciwo ya ciwo zai kamar zai mutu, bare yana shan magani yana ganin abin ya ƙi yiwuwa, ko likita ya ce a yi test a duba an zaki kaga wata abu da bayani, ko kuma ya ce ina gani ya kamata ku tafi asibiti kaza, kaga sake ɗora ka wani wuri ke, ko ce ya ina cikin Indiya ko Misira ko China ko Ingila. Kaga wato abun shi kenan, an fahimta. Kaga ko dan ka fitar da kanka daga wannan ka tara kuɗi, ka ci abinci mai kyau. To sai da Abubakar da rashin lafiyar nan sai masa zafi, sai kule sai ce, Cikin irtin shine irtijal. Kuli na waƙa Abubakar yana faɗa imri'in musabbihun fi ahli wal maut ajal kullu imri'in bai sani ba wal maut alhali mutuwa adna min shiraki na alihi. Kuka ga mu da